الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu ci gaba da karatu akan aya ta 70. Bismillah, Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa shi yana da tabin hankali ne. Bal ja'ahum bil haqqi, a'a, ya zo musu ne da gaskiya. Wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma yawancinsu suna kin gaskiya. Walau ittaba'a al haqqu ahwa'ahum lafasadati as-samawati wal ardu wa man fihin. Da a ce gaskiya za ta bi son ransu, da sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu da sun lalace. Bal atainahum bi dhikrihim, a'a, mun zo musu ne da abin da yake sharafinsu, ɗaukakarsu, abin alfaharinsu. Fahum an dhikrihim mu'ridun, amma su masu bijirewa abin da yake ɗaukaka gare su ne. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake wa kafirai inkari da shi, abubuwa guda huɗu, wanda tun farkon karatunmu muka fara jin su. Allah subhanahu wata'ala ya ce, afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Afalam yadabbaru alqawla, shin ba su yi tunani mai zurfi ba ne game da alqur'ani, shi yasa ba su fahimce shi ba, don haka suka kafirce masa? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abin da ya zo musu bai zo wa iyayensu na farko ba ne, shi yasa ba su san abin da annabi ya zo musu da shi ba, dan ba a taɓa samun wani wanda ya taɓa zuwa da irin shi ba. Am lam ya'rifu rasulahum, ko kuwa ba su san manzon nasu ba ne, fahum lahu munkirun, don haka su ba su tantance da shi ba. Waɗannan abubuwa guda uku, sai na huɗu, am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa yana da taɓin hankali. Wato waɗancan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ko ɗaya bai zama hujja da za ta sa su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Na farko dai, Alƙur'ani maganar Allah ce kuma gaskiya ce. Da sun tsaya sun yi duba na tsanaki a kanta, babu abin da zai sa su kafircewa Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ya musu ƙalubale cewa su kawo wani abu katankacinsa idan suna ganin cewa maganar ɗan adam ce, maganar annabi sallallahu alaihi wasallama ce, shi ya tsara abin, to su ma su tsara irin ta mana su kawo. Babu wani wanda ya iya tarbar wannan ƙalubale, Ko ya iya aiwatar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya nema a yi. Kaga kenan da sun tsaya sun yi tunani akan wannan, wannan kadai ya isa ya sa su su yi imani. Sannan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, ai ba shine farau ba, akwai annabawa da yawa da suka wuce a gabaninsa, kuma su ma sun zo da irin wannan gaskiyar da ya zo da ita na abautawa Allah shi kadai, a yi imani da ranar lahira, abu dokokin Allah. Kuma sun yarda da cewa akwai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail wanda suke tutiya da cewa su jikokinsu ne. Don haka kaga dai ashe ba shine farau ba. Saboda haka ba maganar cewa ya zo musu da abin da bai taɓa, wato ba a taɓa kawo wa iyayensu irinsa ba. Sannan am lam ya'rifu rasulahum, ba su san manzon nasu ba ne, sun san shi, sun san shi sarai, suna masa yabo, yabo mai zurfi mai nisa a lokacin da yake tare da su kafin ya ce annabi ne shi. Suna kiran shi da amintacce, mai amana, mai gaskiya. Sun san shi da halaye na ƙwarai. To saboda haka kaga ashe ba su jahilce shi ba. To wataƙila suna iya cewa eh, mun san shi a lokacin da yake matashinsa har zuwa lokacin da ya ce an masa wahayi. Ai da farko mun san shi mutum ne wanda yake da kamala da kaza da kaza, to amma mutum zai iya canzawa. Saboda haka yanzu muna tuhumar cewa ya samu taɓin hankali ne. Saboda haka yana da kamalar da aka ce yana da ita, mai gaskiya ne, mai amana ne, mai cika alkawari ne, mai sada zumunci ne, mai tausayi ne, duk mun yarda. Amma kuma yanzu wani abu ya faru tare da shi, shine ya samu taɓin hankali. Wannan shine da'awar da suka watakila za su dawo kanta bayan duka waɗancan abubuwa ba su zama hujja da za ta sa su ƙi yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Su dawo maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da taɓin hankali. Taɓin hankali wata na'ura ce a tare da ɗan adam wacce take saisaita masa al'amuransa, take sa shi ya gane abu mai amfani, don haka ya riƙe shi ya aiki da shi, ya gane abu marar amfani ya guje shi. Wannan ƙwaƙwalwa ita ke saisaita mutum ya iya hawa kan turbar da take daidai, ya guje wa abin da zai cutar da shi, ya riƙe abin da zai amfane shi. To yayin da aka samu sakwarkwacewar wannan na'ura ta hankali a tare da ɗan adam, to abubuwansa duk za su juya. Sai ka ga yana yin wasu abubuwa waɗanda za su cutar da shi, sai ka ga yana watsi da abubuwan da za su amfane shi. To yanzu suna tuhumar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da cewa mu'allamun majnun, koyar da shi aka yi kuma yana da taɓin hankali. To shi ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa to wannan ita ce abin, wannan shine abin da kuke faɗa game da shi, tare da cewa kuma kun sani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarta ku da shi na gaskiya, abin da yake kiran ku zuwa gare shi, babu wani abin da ya kama da ɗabi'ar mai taɓin hankali. Mai taɓin hankali ba zai zamo a bisa tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kansa ba. A ɗauke batun kaɗaita Allah, a ɗauke batun annabta, a dawo a dube shi a matsayin shi na mutum wanda kuka san tasowarsa a cikinku. Shin akwai wani abu da kuka ga yana yi wanda ya yi kama da na masu taɓin hankali? Babu shakka ba su taɓa ganin wani abu da ya fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba a aikace, ko ya faɗa a maganganunsa wanda ya kama da ayyukan masu taɓin hankali. Ba su taɓa ganin wannan ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da shi na nutsuwa da hangen nesa da sanin ya kamata suna nan tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ba su rabu da shi ba. Bal ma ƙara samun hankali yayi fiye da wanda da yake da shi bayan an masa wahayi, ƙara samun wata nutsuwa yayi fiye da wacce da yake da ita, ƙara samun wani hangen nesa yayi fiye da wanda yake da shi. Saboda haka a duka ɗabi'un da yake da su masu kyau, ƙaruwa suka yi ba raguwa suka yi ba. To ta ina ne za ku ce wato yana da taɓin hankali? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu da wannan martani, Ya nuna musu ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan zanzan, ba su canza ba. Ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al maftun. Allah ce nun wal qalami, na yi rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne saboda ni'imar da Allah ya yi maka, kai ba mai taɓin hankali ba ne saboda ni'imar nan da Allah ya yi maka. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, kuma kana da ladan da ba zai yanke ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma kana bisa halaye na ƙwarai masu girma. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da shi na kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, ai ba su canza ba. Inda mahaukaci ne ko mai taɓin hankali ne, inda yana da hankali ya samu taɓin hankali, to ai za a gani tattare da shi. Mutumin da yake da hankali sai ya zanto ya samu taɓin hankali, kowa zai fahimta, za a gane, za a ga yana fisge-fisge, yana jefe-jefe, yana doke-doke, yana fasɗin wasu maganganu na sambatu marasa kan gado. Duk waɗannan abubuwan za su bayyana tare da shi idan har ya samu taɓin hankali, wanda ku dai ba ku ga wani abu irin wannan tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka abin da kuke da'awa na rashin hankali, wannan ba gaskiya ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Ashe ba za su yi tunani ba, sahibinsu ba ya da taɓin hankali, shi ba wani ba ne face mai gargaɗi kuma mai bayyana gargaɗinsa. A wani gurin Allah ce wa ma bi sahibikum bi majnun wa ma sahibukum bi majnun, sahibinku ba mai taɓin hankali ba ne. A wani gurin ya ce qul inna ma a'izukum bi wahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ce qul, ka gaya musu, inna ma a'izukum bi wahida, abu ɗaya tak nake muku wa'azi da shi, an taqumu lillahi, ku tsaya dan Allah, masna, bibbiyu ko kuma ɗaiɗaya, masna wa furada, bibbiyu ko ɗaiɗaya, thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani, ma bi sahibikum min jinna, sahibinku baya tare da taɓin hankali, in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, shi mai gargaɗi ne kawai gare ku gaba da azaba da take nan gaban ku, azaba mai tsanani da take gaban ku. Allah ya kira wasu cewa su tsaya dan Allah su yi tunani. Mutum ya tsaya tare da ɗan uwansa, su haɗa tunaninsu, su haɗa fikirarsu waje guda, ko kuma mutum yana ga cewa haɗuwa da wani zai hana shi tunani a nitse, to ya je ya yi tunaninsa shi kaɗai. Ku duba wanda kuke tare da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yake ta kiransa da sahibuhum, ma bi sahibikum, sahibikum. Allah ya kirawo shi sahibinsu. Abinda ake nufi da sahibi, wanda yake tare da su, wanda ya tashi a cikinsu, suka san shi sarai, suka lizimce shi, ya lizimce su, suna tare da shi, ba inda ya taɓa fita, ba inda ya taɓa zuwa. Saboda haka ya zama tare da su na jikinsu, shi yasa Allah ya kira su sahibu. Ce ma bi sahibikum min jinna, wannan ma abokin naku, wato sahibin naku wanda yake tare da ku, baya da taɓin hankali. Saboda haka kaga wannan magana ce wadda suna faɗarta, amma su ma sun san ba gaskiya suke faɗa ba. Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka taru a gaban Al-Walid ibn al-Mughira akan cewa gashi aikin hajji yana matsowa, Larabawa daga gurare daban-daban, ƙabilun Larabawa daga ƙasashe daban-daban za su zo aikin hajji, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tarye su domin ya tallata musu almusulunci. Da haka suna neman ya ba su shawara wace kalma za su riƙa faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai sa Larabawa su guje shi. Saboda haka suka zauna, ya ce to me kuke gani? Suka ce za mu ce matsafi ne. Ya ce kai, mun san matsafa da irin abubuwansu, Da irin aikinsu, abubuwan da annabi yake faɗa da maganganunsa ba su yi kama da na matsafa ba. Suka ce to mu ce mawaƙi ne. Ya ce mun san waƙa kala-kala, iri-iri, rajzahu wa maqbudahu wa mabsutahu, kala-kala, ba waƙar da ba mu sani ba, amma abin da annabi yake karantawa na Alƙur'ani bai kama da waƙa ba. Suka ce to mu ce boka ne. Ce mun san sambatun bokaye, abin da yake faɗa bai yi kama da bokanci ba. Ce to mu ce mahaukaci ne. Ce ka ina, ai mun san fisge-fisgen mahaukata, ɗabi'unsa ba su yi kama da na mahaukaci ba. Suka ce to me za mu ce? Ya ce to ina ga dai ku ce kawai matsafin ne, saboda shi matsafi shi ne yake raba mutum da ɗan uwansa, saboda haka yana raba ɗa da uba, yana raba mata da miji, saboda haka mu tafi akan cewa matsafi ne. Shi ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin nan akan sa: zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida, kalla, har zuwa ƙarshe. Shi da Al-Walid ibn al-Mughira. Kaga su shi da kansa da suka ce mu ce mai taɓin hankali ne, ce ina, halayensa da ɗabi'unsa ba su yi kama da na masu taɓin hankali ba. Ashe kaga abin da suke faɗa su ma sun san ba gaskiya ba ne, ƙarya suke yi. Shi yasa Allah ya ce bal, ba haka ba ne, ja'ahum bil haqqi, ya dai zo musu ne da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, yawancinsu kuma ba sa son gaskiya. Wannan shine dalili kawai na jifansa da taɓin hankali, na yarfa masa wato hauka, saboda kawai ya zo da gaskiya. Gaskiyar da ya zo da ita, ita ce ba sa so. To me za su yi su ɓata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a ƙi karɓa? Shine su jefe shi da taɓin hankali. Mai taɓin hankali ba zai taɓa zuwa da irin gaskiyar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da gaskiya wadda farkonta ita ce tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da tabbatar da cewa akwai ranar alkiyama, akwai hisabi. Ya zo da sauran hukunce-hukunce na shari'a iri-iri waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da su lokacin da yake Makka, kamar umarni da a yi sallah, a yi zakka, a sada zumunci, mutum mai daraja a ba shi darajarsa, mutumin banza a tsawatar da shi, a hana shi aikin banzansa. Hakanan ya zo musu da abin da zai haɗa kansu su zama al'umma ɗaya, shine tauhidi, abin da zai sa su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ya zo musu da abin da zai daidaita kowa da kowa a gaban gaskiya, ta yadda kowane ne yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa, kowane ne yake mara gaskiya a nuna mashi rashin gaskiyarsa. Ya zo musu da kira zuwa ga a guji dukkan wani aiki na alfasha, a guji duk wani mummunan aiki, a guji zina, a guji sata, a guji ta'addanci, a guji kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Ya zo musu da abubuwa da suka danganci girmama ko kuma taimakawa wanda yake buƙatar taimako, taimakon mai rauni, taimakon maraya, taimakon miskini, da sauran abubuwa da dama da ya zo musu da su. Ya zo musu da yaƙar wato ta'addanci da zalunci da irin wato binne 'ya'ya mata da suke yi, abubuwa waɗanda suke a zamanin jahiliya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da hana da hani ga wannan abubuwa. To wannan ita ce gaskiya, ita ce gaskiyar da ya zo da musu da ita. Mai irin wannan kira zuwa ga irin wannan gaskiya, ta ya zai zama mai taɓin hankali? Ba za su taɓa haɗuwa ba da taɓin hankali da wannan. Wannan abin da ya zo yake gaya musu da shi ne duniya za ta tsayu, rayuwa za ta tafi. Da wanda dai ake gina rayuwa. Kawai haka ya zo ya same su suna rayuwa kamar dabbobi, ba wanda ya san haƙƙin wani, kowa na iya cutar da wanda ya san ya fi ƙarfinsa, ba wani wanda za a kai koke wajensa ya iya tsayawa ya ƙwato maka haƙƙinka. In kana da ƙarfi ka ƙwaci haƙƙinka, in kana da ƙarfi ka nuna ƙarfinka akan wanda ka fi ƙarfi. Saboda haka ya zo musu da abin da shi ne za su zama al'umma wayayya, al'ummar da za ta gina Duniyarta da lahirarta. To wanda ya zo da irin wannan gaskiya, ta yaya zai zama mai taɓin hankali? Bal, shi yasa Allah ce bal, wannan magana su bar yinta. Ja'ahum bil haqqi, ya zo musu ne da gaskiya. Wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma yawancin su ba sa son gaskiya. Da yawa sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maƙaryaci ba ne, kamar yadda Allah ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukaththibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce haƙiƙa mun san innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke faɗa maka yana bakanta maka rai. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mun sani, muna sane da cewa abin da suke faɗa maka yana bakanta maka rai, su ce maka mawaƙi, su ce maka boka, su ce maka mai taɓin hankali, mun san wannan abin yana damunka. Allah ce fa innahum la yukazzibunaka, sai dai ba wai da gaske suna ɗaukan ka a maƙaryaci ba ne, sun san kai ba maƙaryaci ba ne, kai mai gaskiya ne. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, azzalimai suna jayayya ne kawai da ayoyin Allah. Haka da yawa daga cikin su sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, kamar yadda Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi.